وعلى آله وصحبه. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, a Masjid Ahlul Madina, wanda a cikinsa kuma a kowace rana ta Juma'a muke gabatar da karatu a cikin littafin Riyadus Salihin. To yau muna ranar Juma'a ta 3 ga watan Muharram na shekarar hijira 1445, wanda ya daidai da 21 ga watan bakwai ko? Watan bakwai na shekara ta 2023. Allah ya sake dawowa da mu domin ci gaba daga inda muka tsaya a cikin wannan darasin namu mai albarka. Muka ci hadisi na takwas ko? Asamin hadisi na takwas a cikin wannan littafi ɗin, wato Riyadus Salihin. An Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مثلي ومثلكم كمثل رجل أوقد نارا فجعل الجناديب والفراش يقعن فيها وهو يزبهن عنها، وأنا آخذ بحجزكم عن النار وأنتم تفلتون من يدي. رواه مسلم. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a wannan hadisi na Jabir bin Abdullah, ya ce abin da an misali na da misalin ku, abin da an misalin Annabi sallallahu alaihi wasallama da misalin mu jama'ar Annabi, jama'arsa, kamar rajul, haka yake kamar wani mutum, auqa da nara, wanda ya kunna wuta, faja'ala aljanadib wal farash. Da daddare mutum ne ya zo ya kunna wuta, kamar irin yau da aka yi ruwa haka, ka kunna wuta a bakin gida ko a jeji ko a ko'ina, to sai fari, fara da sunge da wannan ƙwarin na dare, wanda in sun ga haske suke lulluɓe hasken nan, bu da yawa yawan gaske, sai suka ringa zuwa a wajen wanda ya kunna wutan nan, tirshi tirshi, tili tili, wa huwa yazubbuhunna anha, shi kuma yana ƙoƙarin ya kore su daga wutar, ya kare su da wuta, ya kwabe su daga wutar, ya jaye su daga wutar, yana ƙoƙarin iya ƙoƙarin su kada su fada wannan wutar. Wa ana akhizun bi hujjazikum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to wannan shine misali na, ni ina riƙe da zariyar wandon kowa, anin nar, wato ina riƙe shi ina jawo shi jabo domin kada ya fada wuta. Wa antum tafallatuna min yadai, amma ku kuma kuna ƙoƙarin ku kubuce daga hannuna. Mun gane wannan misalin masalin nabawi a sharif. Annabi sallallahu alaihi wasallama masala nafsahu wa masala atba'ahu bi ar-rajul allazi awqada naran. Mutum ne kawai ya zo ya kunna wuta, kuma mun sani a irin yau da aka yi ruwa, ƙwari, fari za su taso bububu domin su ga haske. To amma shi wutar tashi kuma wuta ce mai kamawa hada-hada, ba irin wutar NEPA ko irin wutar batur ko irin wannan wutar da muke amfani da ita ba. Wuta ce ta Allah da Annabi. Yana ƙoƙarin kakkaɓe su kada su faɗa wuta, amma suna ƙoƙarin su kuma su faɗa wutar. Me ake ce ma kuje? Kuje in ya ga maiƙo ana soya kifi ko ƙosai ko wani abu, ya ake cewa? Sai ya yi shahada ai ko? Sai duk yadda ka yi sai ya faɗa, sai ya faɗa, sai ya to haka Annabi sallallahu alaihi wasallam, misali mu misali da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ƙoƙarin kare mu daga wuta, yana jan mu fa, yana jan zariyar wandon mu domin kada mu faɗa wuta, amma mu ko muna ƙoƙarin mu kubuce mu jaye daga Annabi mu faɗa wuta. Mun gane wannan kamanceceniya ta hanyar Annabi yana nuna mana abin da zai tsirar da mu da wuta, mu kuma abun nan da ke kaɗa mu wuta shi muke shawa. Mun gane abun nan da ke kaɗa mota shine muke shawa, muna fantsama ciki. Yanzu misali in zina ce, za ga ita mutane suke shawar zina.
In luwaɗi ne, sai ga suna luwaɗi. In cin haram ne, sai ga cin haram shi kowa yake shawa. Kuma waɗannan duk za su kai mu wuta, amma kuma shi ake so. In rashin gaskiya ne, sai ga mutane a gaba-gaba wurin rashin gaskiya. In rashin amana ne, za ga mutane a gaba-gaba wurin rashin amana. Kuma shi ne zai kai mu wuta. Annabi yana jan mu, yana cewa kada mu yi, kada mu yi, kada mu yi. Mu kuma muna ƙoƙarin kada mu ji, kada mu ji, kada mu ji, mu je mu faɗa wutan da kanmu. Wannan shine misalin Annabi sallallahu alaihi wasallam da al'ummarsa. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ƙaramin aiki yake ba, kuma ba ƙaramin ƙoƙari yake yi ba akan mu kada mu faɗa wuta. Amma mu kuma muna ƙoƙarin ko ta yaya dai sai mun shiga wuta, sai mun faɗa wuta ta hanyar ayyukan da ba su da kyawu. Wannan hadisi ingantacce ne, Imam Muslim ya ruwaito shi. Aljanadib nahwul jarad wal farash. Janadib wato abubuwa ne kamar fara, abubuwa masu fiffika. Kaga da dare kaga suna ta bubbuga, suna fiffika idan suka ga hasken wuta. Haza huwa al-ma'ruf, wannan shine aka sani, allazi yaqau fi nar, wanda yake fadawa a cikin wuta. Wal hujaz jam'u hujaza, shi kuma hujaz jam'i ne na hujaza. Wa hiya maq'adul izar was sarawil, wato shine abin da ake kulle wando ko abin da ake kulle gyafto da shi, shi ake kira Zariya ai ko? Sai a ce samu Zariya sai a kulle wando da shi, ko kuma wannan gyafto din izari, sai haka kuma shi Zariya ne ake sawa. Wannan abun shi Annabi yake kamowa, ko belt shi yake kamowa yana riƙe mu da shi domin kada mu faɗa wuta. Attasi na tara, anhu, daga Jabir, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallama amara bilaqil asabi. Daga cikin ladubban cin abinci, Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi horo da idan an ci abinci to a lashe hannu, a lasa hannu idan an ci abinci, ‘yan yatsu a lasa idan aka ci abinci. Wasahafa, sannan kwanon da aka ci abinci shi ma a lasa shi, a suɗe shi. Ba haka ba, a suɗe hannu, a suɗe kwano, haka ne sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni. Wa ƙala, ya ce, innakum la tadaruna fi ayyiha albaraka, domin ku ba ku sani ba a ina albarka abincin take. Shin abincin da aka ci aka canye shine yake da albarka ko wannan da ya ragu? Don aka suɗe hannu aka suɗe kwano, finish, an ƙare, duk inda take an riga an gama da ita. Saboda haka ake son a suɗe shi. Wa fi riwayatin lahu, a wata riwayar tashi ya ce, idza waqa'at luqmatu ahadikum falyakhuzha falyumit ma kana biha min aza. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wata riwaya ya ce idan loma ɗayan ku ta faɗi, to mutum ya ɗauki abishi, sannan ya cire abun da ya same ta na ƙazamta na ƙasa, wal ya'kulha, ya cinye abisa. Abincin ka ya faɗi ya faɗi, ɗauki share ƙasa kawai, duk inda ƙasa ta taɓa ka cire shi, sai ka cinye abinka. Ba a sani ba ko ita ce mai albarka. Ba a ce ka ci ƙasa ba, an ce ka share ƙasar, sannan sai ka ci abin da ya rage. Mun gane? Wal yakulha wala yadaha lishaytan, kada mutum ya bar ma shaiɗan wannan abincin nasa. Ba a bar ma shaiɗan abinci. Mutum ya shanye abinci, kada ya bar ma shaiɗan wannan abincin nashi. Mun gane ko? Wala yamsahu yadahu bil mindil hatta yal'aqa asabi'a. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kada mutum ya share hannunsa da mindili, da mi handkerchief ko da kyalle ko da wannan toilet paper ɗin. Kada ka share da ka ci abinci ka share, a ka bari ka suɗe hannun, ka lashe hannun, sannan sai ka share da abin da kake so ko kuma ka wanke. Fa innahu la yadri fi ayyi ta'amihi albaraka, domin shi bai san a wanne abincin ne albarka take, a kingin ne ko a na hannunsa ne ko a wanda ya ci ne. To saboda haka sai ka yi gaba ɗaya, duk inda albarka take, alhamdulillah, ka gama da wannan albarka, ka cinye abinka. Wa fi riwayatin lahu, inna shaytan yahduru ahadakum inda kulli shay'in min sha'ani hatta yahdurahu inda ta'ami. A wata ruwaya Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce hakika shaytan yana bibiyar bawa a kowane sha'ani nasa.
Shaidan yana nan biye da kai a komi kake yi. Hatta yahdurahu inda ta'ami, shaidan yana bibiyar ka fa lokacin da kake cin abinci, sai ya bi ka inda zaka ci abinci, ga yadda zaka ci, zaka yi bismillah ko ba zaka yi bismillah ba. Fa iza saqatat min ahadikum al-luqma, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan loma ɗaya ta faɗi daga ɗayan ku, falyumit ma kana biha min aza, to ya shashshare abunda ya samu lomar da ta faɗi na ƙasa, falyakulha, ya cinye abisa, wala yadaha lishaytan, kada ya bar ma shaydan wannan luquma din, ya cinye abisa, kada ya bar wa shaydan ita. Mun gane ko? Ba a bar ma shaydan, wato ana son a yi wa shaydan rowa ta ƙwarai da za a ba shi komi ba, domin shi la'ananne ne. Mun gane. Al'ashir, na 10, an Ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala, Annabi sallallahu alaihi wasallama, daga Abdullah ibn Abbas ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama qala, ya ce, an Ibn Abbas radiyallahu anhu qala, daga Abdullah ibn Abbas ya ce, qama fina Rasulullah bi mau'izatin, ya ce manzon Allah ya tsayo cikin mu ya muna wata wa'azi, ya ce ya ayyuhan nas, innakum mahshuruna ila Allah ta'ala hufatan uratan ghurla, kama bada'ana awwal khalqin nu'idu, wa'adan alaina, inna kunna fa'ilin. Ala wa inna awwal al-khalaiq yuksa yawm al-qiyamati Ibrahim. Ala wa innahu sayuja'u bi rijalin min ummati fayu'khadhu bihim zata shimal, فأقول يا رب أصحابي، فيقال إنك لا تدري ما أحدثوا بعدك، فأقول كما قال العبد الصالح وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم، إلى قوله العزيز الحكيم. فيقال لي إنهم لم يزالوا مرتدين على أعقابهم منذ فارقتهم يا رسول الله، منذ فارقتهم. متفق عليه. Wannan hadisi hadisi ne mai ban tsoro. Abdullahi ibn Abbas ya ce wani lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tashi tsaye a cikin mu ya nemi na huɗu ba bi mau'iza, da wata irin wa'azi, wani irin wa'azi mai ratsa zuciya, mai tada hankali. Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi wa sahabbai, ya ce ya ayyuhan nas, ga wa'azin, ya ce ya ku mutane, innakum mahshuruna ila Allah ta'ala, haƙiƙa ya ku mutane za a tashe ku a wurin Allah, a gaban Allah subhanahu wa ta'ala, hufatan uratan ghurla, za a tashe ku kuna ba takalmi kuma zindir, kowa haifuwar uwarsa haka za a tashe shi a ranar kiyama, ba sutura, ba takalmi, ba komai, a ghurla. Sannan kuma yadda aka halitta ka a farko farko, kowane mutum an haife shi ba kuido aiko, to shine ghurla, kowa bai da kuido, da za a haifi kowa da sulli, abin da zakara suke cewa kowa da sulli, ba kuido. Kama bada'ana awwala khalqin nu'iduhu wa'adan alaina inna kunna fa'ilin. Sai ja aya ya ce kamar yadda Allah ya ce dai, kamar yadda muka fara ku a farkon halitta, to haka za mu sake mayar da ku. Wa'adan alaina, alƙawali ne akan mu, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Kowace halitta an fara ta ba sutura ba kuido ko, to haka kuma za a sake mayar da ita, a tashe ta haka ɗin ranar tashi, ranar gobe kiyama. Ala wa inna awwalal khalaiq yuksa yawmal qiyamati Ibrahim. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ku saurara, farkon bawa wanda za a saka wa sutura a ranar kiyama shine Ibrahim, Annabi Ibrahim. Inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillah, ko ba haka ba? Ibrahim shine za a fara sa. Wani zai ce to annabi kuma, ko haka aya ta yi tsokaci. Amma a sharhin wannan hadisi sun ce Annabi sallallahu alaihi wasallama da tufafin da aka rufe shi zai tashi da su, cikin magunguna masu yawa da Ibn Hajar ya kawo. Wani ya kawo wani asar daga Ali ibn Abi Talib, ya ce ana saka ma Annabi Ibrahim, shi ma kuma za a saka masa, salawatullahi wa salamuhu alaihi. Mun gane ko? Ala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku saurara, wa innahu sayujawu bi rijalin min ummati, Hakika za a zo da wasu mutane daga cikin al'ummata, fa yu'khazu bihim zata shimal, sai a riƙa su a yi gefen hagu da su. Gefen hagu kan ai kuma an samu matsala ko? Ko ba wa ashabu shimal, ma ashabu shimal fi samumin wa hamimin wa dhillin min yahmum, kaga an samu mas'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a zo da wasu daga cikin al'ummata a yi hagu da su, wato ‘yan wuta ne. Fa aqulu ya rabbi ashabi, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya rab, ya ce ya Ubangiji, ashabi, a wata ruwaya usaihabi, ya annabi wannan sahabbaina ne fa, ko kuma ya Allah wannan sahabbaina ne fa, ko kuma ya Allah wannan ‘yan sahabbaina ne, bi tasgir usaihabi, ashabi au usaihabi, ‘yan sahabbaina na ya Rasulallah. Wato domin ya nuna karamci, suna da karamci masu canji daga cikin sahabbai. Faqul ya rabbi ashabi, fa yuqalu innaka la tadri ma ahdathu ba'dak. Sai a gaya ma annabi sallallahu alaihi wasallama, a gaya masa cewa innaka la tadri ma ahdathu ba'dak, kai baka san hadasin da suka yi bayan ka ba, sun yi kage-kage, sun yi bidiyoyi, sun yi alkaba'ir, su cancanza addini. Haka za a gaya ma annabi sallallahu alaihi wasallama. Fa aqulu kama qala al-abdu salih, sai in faɗi kamar yadda bawa salihi ya ce. A wasu ruwayoyi sai in ce fasokan fasokan, zan ce a yi gaba, a yi gaba, nesa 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 nesa, a tafi da su. Mun gane ko? Saboda sun canza bayan annabi sallallahu alaihi wasallama. To zan ce kamar yadda bawa salihi ya ce, wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim, falamma tawaffaitani kunta anta raqiba alaihim wa anta ala kulli shay'in qadir. Amma lokacin da ka kashe ni ya Allah, da ina tare da su a cikin su, amma lokacin da ka karɓi rayuwata ya Allah, to ai kai kake tare da su, ko ba haka ba? Kunta anta raqiba alaihim, kai ne mai kula da su, ba na nan ya Allah, ba sa abin da ya faru ba, amma bayan ba na nan kai kana nan, kana kula da su. Wato kamar yadda Annabi Isa ya faɗi, mutanen sun canza, shi ma ya gaya ma Allah ban sani ba, ban sani ba, lokacin da ka kashe ni shikenan na tafi na bar su, ban san abin da ya faru baya ba. Mun gane ko? Fa yuqalu li, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, sai a ce mini innahum lam yazalu murtaddina ala aqabihim. To ka sani cewa mutanenka ba su gushe ba suna ridda ala aqabihim, wato akan duga-dugansu, sun yi ridda, sun bar musulunci, sun koma akan duga-dugansu inda suka fito a baya, haka suka koma. Munzu faraktahum, tun lokacin da ka rabu da su sun yi ridda. Kuma wannan ya faru bayan wucewa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Murtaddun al-a'rab, jufat al-a'rab sun yi ridda bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Farkon ridda suka ce ba su ba da zakka, su ridda suka ce zakat ba su basuwa. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama aka ce khuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum biha wa tuzakkihim wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Tunda aka ce khuz, anta al-mukhatab, wata Annabi sallallahu alaihi wasallama, min amwalihim, kai annabi kai aka ce, to annabi bai nan, Abubakar yana karɓa, suka ce su ba su yadda ba. Fofo ba suka ce ba su yadda ba. Abubakar ya yaƙe su akan haka, kuma aka kashe su akan ridda. Abubakar ya ce lokanu yu'adduna iqalan fi ahdi Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama wa mana'uni hi laqataltuhum alaihi, ko wata ibara kamar haka dai. Law mana'uni iqalan kanu yu'addunahu ala zamani Nabi sallallahu alaihi wa sallama laqataltuhum alaihi. Da za su hana min ko da iqal ne suke ba da lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, abin daure dabba, yanzu a lokaci na suka ce ba za su ba da ba, ai zan yaƙe su ko. Kuma haka aka yi yaƙe su. To jifatul a'rabu sun yi ta ridda bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma sahabbai sanannu ba wanda ya yi ridda daga cikinsu dukansu, sai dai ƙauyawa suna suka yi ta ridda.
Suka koma baya baya bayan sun yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun yi imani da musulunci. Sai yasa lokacin da suka ce qalatil arabu amanna, qul lam tu'minu walakin qulu aslamna, tun farko farko. Wasu kuma suka fassara suka ce munafiki na ake nufi daga cikin sahabbai, munafikai, domin sahabi shine wanda ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya imani da shi a rayuwarsa, ko da munafici ne. To waɗannan su ne suka yi ridda, su ne suka yi ridda. To an kawo, Bin Hajar ya kawo batutuwa masu dama don amfani, ɗalibai suna iya su koma a sharhin wannan hadisi ɗin. Ghurlan ay ghayra muttafaqun alayh, hadisin Bukhari da Muslim ne. Ghurlan ay ghayra mahtunin, wato ba su da kuidu, haka kowa zai tashi babu kuidu, kowa, fadar Allah ce, kowa haka zai tashi. Alhadi ashar, na 11, an Abi Sa'idin Abdullah ibn Mughaffal radiyallahu anhu qala naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama anil hazaf. Abdullah ibn Mughaffal ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana ‘yan wasa hazaf. Wasa ce da Larabawa suke, a saka duci a bayan farce haka, sai ka wannan farcen babba, sai ka ɗora ɓalla da shi, kana ɓalla da shi, kaga za ka ɓalle ma wani ido. Da sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana saka duci tsakanin babban yatsa da kuma ƙaramin yatsa, kuma sai a ɓalla shi. Mun gane? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce naha, ya hana. Wa qala innahu la yaqtulu sayda wa la yankahu al-adu. Yace wannan wasan da kuke yi bai da iya kashe ma abin farauta, ko farauta ka je ba za ka yi haka ya kashe ma abin da kake so a wurin farauta ba. Sannan la yanka'ul adu, sannan ba zai iya azabtar da maƙiyi ba, ba za ka yi amfani da shi ka cuta maƙiyi ba, kaga bai da amfani. Amfani gare ka ya kamo ma farauta, to bai amfani gare ka ka raunana maƙiyi da shi, to bai. Kaga kana yi ne cikin mutane, sai dai ka mai da wani makaho. Wa innahu yafqa'u al-aina wa yaksuru sin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kawai dai zaka jefe idon wani, ka cire idon wani da shi. Mun gane? Sannan kuma zaka cire haƙorin wani da shi, zaka ji ma wani ga haƙorinsa da shi. Shi kawai aikinsa kenan. Mutum yana ɓalle-ɓalle yanzu zai ji ma wani ga ido, kuma ka san irin wannan abubuwan sun fi samuwar ido ko haƙora. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana irin wannan wasanni ɗin wanda ake amfani da duwatsu a cikin mutane, saboda ba su baka abin amfani kuma ba su kashe maka maki ko guda ba su yi. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Hadisin Bukhari da Muslim ne. Wa fi riwayatin anna qariban ibn Mughaffal hazaf. A wata ruwaya wani makusancin Ibn Mughaffal, dan uwan Ibn Mughaffal, hazaf, wato yayi amfani da irin wannan dutse, shi ma sai ya bal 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 ya balla dutse, shi ma dan uwansa ne, bal bal ya balla dutse. Fana hahu, sai ce bari, ya hana sa, bari bari ka daina, ba kyau. Wa qala inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama naha anil hazaf. Sai ce hakika Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana balle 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 da yara ke, an hana. Wa qala innaha la tusidu saida. Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya hana sai ya ce wannan abun ba bai iya yo ma farautar komi. Sun ma'ada, kawai sai mutum ya sake ballawa. فقال أحدثك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عنه ثم عدت تهزف. Sai ya ce zan baka labarin Annabi ya hana a yi hazaf kuma ka koma yin hazaf. La ukallimuka abada. Sai ya ce har abada ba zan sake magana da kai ba. Kaga biyayya da sunna kenan ko? Dama babin biyayya ga sunna muke. Annabi ya hana, wani ya ƙi bari, akwai rashin jin magana. Kuma ta yi su ne ake cewa la ta dari ma ahdasu ba'da. Ko Annabi ya hana ya ƙi bari, shi kuma wannan ya ce to na ɗauki matakin ban komai maka magana. Eh, ah, bakin lamarin Annabi ba bai da laifi, aikin lamarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. Saboda haka shi kuma ya ce ba zai koma hulɗa da shi ba, ya yanke. Wan Abis bin Rabi'a.
قال رأيت عمر بن الخطاب رضي الله عنه يقبل الحجر. عابس بن ربيعة ya ce na ga Umar Ibn al-Khattab yuqabbilu al-hajar, yana sambantar Hajarul Aswad, dutsen nan na Makka wanda ake fara Allahu Akbar ta wurin shi, da duk aka zagayo Allahu Akbar. To ya gani shi tunda lokacin kaga ba mutane da yawa, sai ya je sai ya yi masa wannan, ya sumbance, tunda ba mutane da yawa, kana iya zuwa ka sa kai ka taba ka yi menene. Kuma ta yi lokacin ma akwai sauran dutsen, ba yanzu da aka sa mai wani ya rumfa ko malfa haka ba, ta yi lokacin akwai shi. To sai ya je ya sumbace shi, yani al-aswad, wa yaqulu inni a'lamu annaka hajar. Sai ya ce ni na san cewa kai dutse ne, na sani, na san cewa kai dutse ne, ko ba haka ba? Matan fa wala tadur, baka amfanarwa baka cutarwa, kawai ibada ta kawo ni wurinka, ba dan kana da amfani ba, ba dan kana da cuta ba, kawai ne Allah ya ce dai kawai ayi haka, sai ya samu ke yin haka. Kada ka ɗauki kanka wani abu misali. Walaula anni ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yuqabbiluk ma qabbaltu. Yace ba dan na ga annabi sallallahu alaihi wasallama yana sambantar ka ba, ma qabbaltuk, da ni ma ban sambace ka ba. Haka ya gaya masa. Ba dan na ga annabi yana sambantar wannan dutsen ba, ni ma ba zan yi ba, amma tunda na ga yana yi, zan yi koyi da annabi sallallahu alaihi wasallama. Mun gane? To wannan shine ƙarshen wannan babe. Wato koyi da annabi sallallahu alaihi wasallama fa zamani ya jama'a, dole ne mu zanka koyi da annabi sallallahu alaihi wasallama. Akwai abubuwa na annabi sallallahu alaihi wasallama wanda ba a gaya muna ba. Malamai sun tafi suna rikita rikita addini, su ɗauko matsaloli da ba su da kai ba su da gindi don su raba mutane, kowa ya ja nashi me jama'a, ba don amfana a addinance ba. Yanzu yau akwai abun da ya faru na ruwan saman da aka yi, mafiya ba su je jima'a ba, amma mutane ba su, malaman ba su gaya mutane annabi ya ce idan abu ya faru irin wannan, aka yi ruwan sama kuma ya sha da lokacin jima'a ba. Ni kena ban samu fita ba gaskiya, amma ina da wani uzuri, mota ta ashe gilas ɗinta bai tashi ba, duk ta jiƙe. Na kira duk wanda ya kamata kuma ba waya buɗe. Amma ina da masaniya annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni da cewa kamar ranar idi ma ban fita ba, saboda idan juma'a ta haɗu da idi to akwai rangwame, musamman ga wanda suke wajen gari, ba dole sai sun yi juma'a ba, sun dawo sun yi juma'a. Har ma wanda yake gari yana da rangwame, in yana so ya je, in yana so kada ya je, amma shi zai rama azzuhur, zai yi sallah azzuhur a inda yake, a gidansa ko a inda yake. Amma dai juma'a tunda an yi idi ba dole ba ce. Akwai wasu ra'ayoyi da ke cewa ba a rama ko ɗaya, amma ra'ayin wannan marjuhi ne, kuma asar ɗin bai inganta ba. To almuhim, yau juma'a annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi rangwame a lokacin da ake yin ruwa, mutane su yi sallah a gidajensu, ba dole sai sun je juma'a ba, musamman in ruwan suka zama lokacin juma'a ko sun kai har lokacin juma'a. Su yi, idan akwai ma mai kiran sallah, idan ya yi kiran sallah Allahu akbar, Allahu akbar, ya kai ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, to abin da ake so kada ya ce hayya ala salah, sai ya ce sallu fi biyutikum, sallu fi biyutikum. Akwai fi rihalikum, akwai fi biyutikum. Kowa ya yi sallah gida, haka ake so, kowa ya yi sallah gida. To wannan shine sunna annabi sallallahu alaihi wasallama a irin waɗannan kesa-kesan, amma ba a karantar da mutane ba. Saboda haka mutane sai su yi ta wahala, ko mu je da ruwa, ko mu je ba ruwa, ko mu je mu jike, ko mu je mu yi wane ne, a je a lalata masallaci, kuma a je a wahalce, kuma a je a yi sallah babu natsuwa. Abinda sunna annabi sallallahu alaihi wasallama shine idan irin haka ta faru to ba za a je juma'a ba, kowa ya yi sallah gida. Sannan shi mai kiran sallar an umurce shi da ya sanar da mutane a cikin kiran sallah cewa kowa ya yi sallah a gidansa, kowa ya yi sallah a gida. Shi kenan, sai a jira wani sati.
Sai a tsayar da jima'a tumin ana yin ta ne for life, har tsawon rai, ko ba haka ba? To in uzuri ya zo babu komi. Allah ya ce ma ja'ala alaikum fi dini min haraj, yuridu Allah bikum al-yusr wa la yuridu bikum al-usr. Haka addinin Allah yake. To irin waɗannan su mutane suke buƙata, ba irin karatuka na dabaibiya, ka je ka yi kaza ko ka yi kaza, wannan malam ya ce kaza, wannan malam bai ce kaza ba. To duka duka addinin ba na malamai ba ne, na Allah ne. So da wanda ya ce da wanda bai ce ba, ka biɗi abin da Allah ya ce kawai. Ba wani malami mai addini. Kai abin da aka kware ka an ce ka je ka yi karatu, ka ƙi zuwa ka yi karatu, ka ɗauke wajibi, shikenan sai a kware ka. So da haka malamai suke yawo da kai nan da can, nan da can. To wannan shine muke buƙata domin mu yi biyayya ga sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan ko a mazhabar Malikiya idan ka diba cikin Mukhtasar, shi kanshi ya kawo uzurin da ke hana aje juma'a. Akwai ruwa, akwai ruwa da caɓo. Ruwan ya kasance suna da nauyi ta yadda har mutane sai ba su iya tafiya sai sun cire takalminsu ko kuma sai sun sa abin rufi daga sama. To su ne ruwa masu nauyi wanda ke hana sallah. To yau na yau sun wuce haka duka, ko lema gare ka baka iya. Mun gane irin waɗannan karatuka su muke da buƙata da su, ba rigingima ba. Sannan biye suna Annabi sallallahu alaihi wasallama wajibi ce. Kuma da wannan muka zo ƙarshen wannan karatun namu na yau. Sai wani lokacin Allah mai kowa mai komi ya nuna muna, sai mu ɗora daga inda muka aje. In akwai mai tambaya sai a yi tambaya. Assalamu alaikum. Na'am.